أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا وأجوركم. Muna ƙara miƙa ta'aziyyarmu da kuma jaje ya zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sauran ahlul bait alaihi salam da a'imma alaihi salam. Sannan kuma muna ƙara miƙa jajen mu zuwa ga malamanmu da kuma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya na wannan kisan gilla da aka yi ma jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato abinda yau muke so mu ɗan yi magana a kai shine dangane da abinda akan ce wai 'yan Shi'a su ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Wani abin da ya kamata mai sauraro ko mai kallo ya fahimta shine kasuwa da aka samu a musulunci tsakanin Shi'a da Sunna, wannan ya faru ne kusan daga baya-baya, ya zama cewa an samu wasu ƙungiyoyi da waɗannan sunaye din. Na'am, tun zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai mutanen da suka fi karkata zuwa ga abin da manzo yake karantarwa kuma yake koyarwa, kuma suka fi riko ga wasiyoyin shi da kuma biyayya a gare shi da kuma soyayya ga iyalan gidan shi. Dan tun a wancan lokaci din akwai ruwayoyi da suka yi nuni manzo yana ce mai Imam Ali alaihi salam, wato kai da yan Shi'an ka ku ne yan aljanna da makamantan wannan. To amma bayan ba manzo sallallahu alaihi, bayan ba manzo, bayan wafatin shi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zama al'umma ta juya daga wasiyar da manzo yayi. Wato sai ya zama an yi wani abu da aka kira shi wai mubaya'a ne ga khalifa na farko, Abubakar kenan, wanda bayan rasuwan shi sai ya zama na cewa khalifa na biyu wanda yake Umar ya zo ya ansa ta hanyar ayyana wanda shi Umar ya mashi, ai shi Abubakar ya ma Umar. Daga baya kuma shi Umar sai ya zama na cewa da mutuwa ta zo mashi sai ya sanya abin ya zama shura tsakanin wasu mutane guda shida, wanda a ƙarshe suka ce sun zaɓi Usman domin ya zama shi ne khalifa, bayan Imam Ali alaihi salam ya ce shi zai yi riko ne da koyarwan Allah da kuma manzo, amma ba zai tafi akan sunna ko kuma siran khalifofi guda biyu da suka gabace shi ba. Ya zama cewa ba su ayyana shi ba. To bayan abin da ya faru ya faru na ƙetare iyaka da cin zarafi da ya ringa faruwa, wanda hakan ya sa wasu mutane daga musulmai daga Misra suka yi zanga-zanga, suka zo suka kashe khalifa a garin Madina, wanda kuma musulmai na garin Madina amma ba su ba wa khalifa kariya ba, sai ɗaiɗaiku daga cikinsu, kamar shi Imam Ali alaihi salam da ya tura Imam Hassan da Imam Husaini domin su ba da kariya. Amma dai hakan bai hana ba da suka haura ta bayan gida suka je suka kashe khalifa a wancan lokaci din. Wanda bayan hakan ta faru sai kuma ya kasance mutane sun bumbunto sun zo sun yi mubaya'a ga Imam Ali alaihi salam a matsayin khalifa. Wato abin da ya sa muka ambaci wannan takaitaccen tarihi din, saboda ya kamata ne mutane su fahimta cewa su mutane a wancan lokaci din sun yi ma Imam Ali khalifa ne mubaya'a ne a matsayin khalifa na huɗu, ba wai sun bi shi ba ne a matsayin wani imami wanda suka yadda cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wasiya da cewa a bi shi, ko kuma wani imami wanda yake masumi. Na'am, akwai ɗaiɗaiku wanda kila suna da wannan imani din, amma dai musulmai sun koma zuwa gare shi ne saboda suna ganin shi ya fi cancanta, ko shi ne suke ganin zai iya kawo mafita a wannan lokaci din, ya zama na cewa sun mashi mubaya. Saboda haka waɗanda suka yi ma Imam Ali mubaya, abinda muke so mu lura da shi shine ba 'yan Shi'a ba ne, musulmai ne, wato sunna ne, Shi'a ne, duka su ne suka yi mashi mubaya. Bayan ba Imam Ali alaihi salam, ya zama da cewa an yi wa Imam Hassan, bayan an yi wa Imam Hassan alaihi salam mubaya, wanda da aka yi mashi mubaya, dama tun kafin wafatin Imam Ali mun san abubuwan da suka faru na yaƙoƙa da suka faru tsakanin Imam Ali alaihi salam da kuma rundunar Jamal ƙarƙashin jagorancin wato matan manzo Nana Aisha, da kuma abin da ya faru bayan nan na yaƙin Siffin, da kuma abin da ya faru na yaƙin Nahrawan, wato yaƙin da ya faru tsakanin Imam Ali alaihi salam da kuma Khawarij, wanda aka shagaltar da Imam Ali alaihi salam da yaƙoƙa sakamakon So ya canza wasu kalifofi, ya canza wasu mutane, ya kuma canza tsarin mulki wanda aka ɗora mutane akan shi na kuskure zuwa ga abin da yake daidai, sai kuma suka ƙi yadda, suka yaƙe shi, wanda kuma wasu daga cikin su ma da ɗaɗɗar ƙiyayya ce tun a lokacin manzo suka bayyanar da ita a wannan lokaci din. To da Imam Hassan shi ma ya karɓa, ya zama Mu'awiya ya zama da cewa ya raba al'amari din, ko ba haka ba? Har ta kai ga Mu'awiya yana cewa, to kai ka zama khalifa a Kufa na musulmai, ni kuma khalifa a Sham. Imam Hassan ya ga wannan raba kan musulmi, ya ga cewa wannan abin raba kan musulmi ne, abin da ya fi ya zama na cewa an haɗu ƙarƙashin shugabanci kwara ɗaya na musulmi, ko da ko ba za a samu abin da ake so 100% ba, ya fi a ce kila an yi khalifa a Kufa kuma an yi khalifa a Sham na musulmai kuma, wanda kuma alhali muna ganin ga dauloli nan suna kewaye da musulmai waɗanda suke ba musulmai ba, wanda kuma raunata musulunci ne wannan ɗin. Sai zama na an yi sulhu bisa sharuɗa, wanda kuma Mu'awiya bai cika wannan sharuɗa ɗin ba baki ɗaya. Ƙarshe Mu'awiya ya zama shine ake cewa khalifa na musulmi. Daga baya kuma ya zo ya karɓi bai'a da ƙarfi da kuma dukiya ta musulmai, ya amfani da ita ya ɗora ɗanɗan shi Yazidu, wanda Yazidu nan ba sahabi ba ne, ko ba haka ba? Ba sahabi ba ne, kuma muna iya mu kira shi cewa tabi'i ne, domin bai ma samu tarbiyya ta musulunci ba. Inda ya taso kuma ba tarbiyyar musulmi ba ne a hannun mahaifiyar shi, wacce ana cewa ma ba musulma ba ce, kila kirista ce, ko ba haka ba? To abin da ya sa muka kawo wannan kisa din, saboda ya kamata mutane su fahimci cewa a wancan lokacin babu wani abu irin haka mai zafi wai shi Shi'a da Sunna. Na'am, akwai waɗanda sun fi karkata zuwa ga Ahlul Bait alaihi salam, akwai kuma waɗanda sun fi karkata zuwa ga waɗanda suke ba Ahlul Bait ba. Kamar kila tun a zamanin Imam Ali akwai wanda suna sallama mashi kuma suna mashi biyayya, akwai kuma wasu suna sallama mashi amma su musulmai ne, ba ɗan Shi'a ba ne, kawai a babin shi khalifa ne. Haka Imam Hassan. To da haka ko da abin da ya faru ya faru, ya zama da cewa Imam Hassan ba shi, Mu'awiya ba shi, Yazidu ya karɓi mulki a wannan lokaci da. To a garin Kufa ba wai duka ba ne yan Shi'a, yawa musulmai ne a garin Kufa. Na'am, a garin Kufa akwai waɗanda suke suna sallamawa da kuma soyayya da biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam, kamar yadda yake a garin Sham akwai hakan. Kawai dai kila ana ganin Kufa kamar sun ɗan fi sallamawa ne ga Ahlul Bait fiye da Sham, saboda su Sham an riga an ɓata kwakwalensu da ruwayoyin ƙarya da ƙirƙire-ƙirƙire, har suna ganin cewa Mu'awiya ma yana cikin Ahlul Baiti, ko ba haka ba? Har ma suka ringa mamaki, ya za a ce Imam Ali a cikin masallaci aka kashe shi, saboda an nuna musu Imam Ali wani wato wani mutum ne wanda yake ma ba mumini ba ko ba ma musulmi ba, wanda yake kawo ma addini matsala saboda gyaran da yake so ya kawo, wanda akan hakan ne ma Mu'awiya ya jawo mutane aka yaƙi Imam Ali alaihi salam. Saboda haka idan muka fahimci cewa a wancan lokaci din Kufa gari ne na musulmai, ba wai suna da irin aƙidan nan ba ne na cewa yanzu waɗannan Imam Hassan ko Imam Husaini wasu mutane ne ma'asumai, wasu mutane ne da yake wajibi a yi masu biyayya, wasu mutane ne da yake wajibi a sallama masu. To za mu fahimci cewa idan sun yi mubaya'a ko sun ce ma Imam Husaini ya zo, daga baya suka juya, ba wani abu ba ne bako, ko ba haka ba? Domin hakan ta faru da Imam Ali a yaƙin Siffin. Aka ji yaƙin Siffin, ƙarshe rundunar Mu'awiya ta daga Ƙur'anai, ya ce Imam Ali ya ce masu ba haka za a yi ba, wannan yaudara ne, ni ne Ƙur'ani mai magana, wannan Ƙur'anin da suka ɗaga yaudara ne. Suka ce a su ba za su yaƙi ba. Ƙarshe kuma aka zo aka yi abin da ya faru ya faru, suka zo suna cewa dole a zo a yi yaƙi. Shi ko Imam Ali ya ce ba zai koma ya yaƙi ba, alhali an riga an ce an tura mutane a matsayin waɗanda za su yi sulhu ko waɗanda aka wakilta daga kowane ɓangare, kuma sun riga sun yanke abin da suka yanke, don haka yana nan akan wannan al'amari din. Haka kuma da aka zo Imam Hussein, Imam Hassan alaihi salam, shi ma rashin mataimaka da rashin runduna, Muawiya ya siya kwamandojin rundunar shi, hakan ta sa ya zama cewa waɗanda suka Imam Hassan mubaya a matsayin khalifa suka janye jikinsu. Saboda mene? Saboda ba wai sun yadda Imam Hassan wani ma'asumi ba ne ko wani abu makamancin wannan. To ba wani abu ba ne bako dan an zo kan Imam Husaini alaihi salam sun ƙara janye jikinsu. Saboda haka kenan waɗanda suka ce Imam Husaini ka zo ne maka mubaya a garin Kufa, su a lissafin su Imam Husaini ya fi cancanta kuma ya fi zama nagari da kuma zama mutumin kirki akan Yazidu ne, shi yasa suka ce ya zo, ba wai dan suna da irin imanin na cewa shi ma'asumi ba ne ko dole ne su bashi kariya ko wani abu makamancin wannan. Irin dai imanin da kila wasu musulmai a yanzu suke da shi dangane da Ahlul Baiti, Suna ganin wasu sahabbai sun fi Ahlul Baiti, ko Imam Hassan ko Imam Husaini ba ma'asumai ba ne, ko ba ma wajibi ba ne a girmama su. Irin wayannan maganganun da za ku riga gani, dan wani ma yana mamaki dan da za a ce za a zo Imam Husaini a riga kuka domin shi. Bala akwai ma wanda suke ganin Imam Husaini ya fito ne ya yaƙi khalifa a wannan lokacin, dan haka hukuncin wanda ya fito na fito da khalifa ko waye a kashe shi, ko ba haka ba? Dan haka irin wayannan aƙidojin da ake da su a yanzu, ko a wancan lokacin akwai su. Da haka waɗanda suka ce mai Imam Hussein ya zo a garin Kufa ba 'yan Shi'a ba ne tsantsa, balle a ce da ya zo 'yan Shi'a ne suka tarbe shi. Balle kuma waɗanda suka tarbe shi akwai rundunar da ta zo daga Sham, akwai Siriya kenan da wannan yankin kila Lebanon da ko da Palestine a yanzu, wannan yankin akwai rundunar da aka haɗo daga nan. Akwai kuma runduna wacce ta zo kila daga Basra, akwai runduna da aka ƙarƙashin tunda Ubaidullahi bin Ziyad da ya zo garin Kufa daga Basra aka ciro shi a matsayin gwamna ya dawo Kufa ya karɓi Nu'man bin Bashir, saboda ba zai iya wannan aiki din ba kamar yadda suke cewa. Saboda haka akwai runduna daga wurare daban-daban. Ƙari akan haka kuma akwai wasu daga garin Kufa waɗanda su ne suka haɗu, musulmai ne waɗanda suke ganin Imam Husaini cewa normal mutum ne adi, wato kamar sauran mutane, ba masumi ba, na'am jikan manzo ne, amma ba yana da wata falala irin haka ba. In ya yi fito na fito da khalifan musulmai, to ya kama ba laifi a kashe shi, ba laifi a kashe shi. Saboda haka kuskure ne wani ya ɗauka cewa mutanen Kufa zalla 'yan Shi'a ne, kuma wai su ne iya mutanen Kufa ne suka tarar Imam Hussein alaihi salam suka kashe shi, domin wanda ya bi tarihi zai fahimci cewa waɗanda suka ringa yin mubaya'a ga khalifofi ba wai 'yan Shi'a ba ne zalla, musulmai ne, kuma suna kallon Imam Ali ko Imam Hassan ko Imam Hussein a matsayin cewa musulmai ne su ma 'yan uwansu, kawai su suna daga makusantan manzo ne, amma ba wai wani abu ƙarin haka ba. Don haka duk wani hukunci da ya hau kan musulmi na a kashe in ya fito na fito da musulunci ko ai kaza ko ai kaza, duk ɗaya ne. To balle kuma akwai tsoratarwa da makamantan irin waɗannan da ya faru. Saboda haka kenan muna iya mu ce ba 'yan Shi'a ba ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Idan muka kalli wannan abin da muka ambata a dunkule na tarihi, muna iya mu ce musulmai ne. A cikin waɗanda suka tarbe shi, na'am, akwai waɗanda suke kila suna da awon cewa suna son Ahlul Bait ko suna son Imam Hussein. Amma idan mun ce waɗanda suka tarbe Imam Hussein suka kashe shi 'yan Shi'a ne, to waɗanda kuma suke tare da shi aka kashe su tare da Imam Hussein, su kuma 'yan sunna ne ko kuma 'yan menene? Kun ga kenan waɗanda aka kashe tare da Imam Husaini su suka fi kama da 'yan Shi'a, domin su ne suka yarda Imam Husaini imami ne, kuma suka sallama mashi, kuma duk abin da ya ce suka yi, sabanin waɗanda daga baya suka kila da sun bi shi suka canza, kamar yadda suka canza a ɗan uwan shi, kamar yadda suka canza a mahaifin shi Imam Ali kenan. Wannan kuma ba bakon abu ba ne. Da haka waɗanda suka tarba Imam Hussein mutane ne musulmai, waɗanda aka kashe tare da shi su ne suke 'yan Shi'a. Kuma har yau ɗin nan waɗanda suke nuna kisan da aka yi ba wani abu ba ne, za mu ga musulman ne yan uwan waɗancan da suka yi kisan. Waɗanda kuma suke damuwa da kisa ɗin su ne yan uwan waɗancan waɗanda aka kashe tare da Imam Husaini, waɗanda suke yan Shi'a. Da haka waɗanda suka kashe Imam Husaini ba yan Shi'a ba ne, musulmai ne. Yawa, wannan shine abin da za mu iya ambatawa. Insha Allah a karo na gaba za mu ci gaba da magana akan wannan maudu'i din, domin mutane su fahimci cewa waɗanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam musulmai ne, ba 'yan Shi'a ba. Waɗanda aka kashe tare da shi ne 'yan Shi'a. Waɗanda suke yin kuka a yanzu suke damuwa su ne 'yan Shi'a. Waɗanda kuma ba su nuna damuwarsu su ne dai musulmai kamar sauran waɗancan musulmai din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.